Morning, class. How are you?
Fine, thank you.
I'm fine, thank you. Ku zauna.
Thank you, ma.
Da kyau. Haka nake so in ji. To yara, ina so in muku wata albishir. Mako mai zuwa muna sa ran wata ɗaliba, don kuwa ba zan ce sabuwa ba, don kuwa da tana tare da mu a JSS 1. Amma dai yanzu sai ta zana jarabawa, in har ta ci, ba shakka za ta zauna da mu a wannan ajin. A'a, a yi shiru, ya kuma ake surutu? To a yanda nake ciya, ba don komi ne muku wannan albishir ɗin ba. Ina so ne idan ta zo saboda ku karɓe ta hannu bibbiyu. Ana gane ya?
Eh, mun gane.
Da kyau. Haka nake so in ji. To yanzu darasinmu na farko a yau shine tarihi. A Turanci, social study. Ina aikin gidan da na ba da a yi jiya?
Mun yi.
To a fito da shi. A'a, ya na ji ake surutu? To ai ba cewa na yi a surutu ba, a fito da aikin gidan da aka yi jiya.
Jama'a, barkanmu da asuba.
Barka ka dai.
Kuma barkanmu da sake haɗuwa a wannan wuri don ci gaba da tattaunawa akan al'amuran da muka sa a gaba.
Ai inda wannan neman saba jin shi.
A wannan haɗuwa ne za mu nemi hanyoyin da za mu bi don mu kai yaranmu makaranta.
Magana ce fa ba ta karewa.
Ba ƙananan magana da mu tsaya yi ba. Shin kun amince, kun yarda za mu kai yaran makaranta?
Amma Malam Sambo, mun amince ba mu amince ba gaskiya. Abin dubawa a nan shine ba zai yiwu a ce mu sallama yaranmu dukansu mu tura su makaranta ba tare da suna zuwa kasuwa suna nemo mana abin da za mu ci ba.
Gaskiya ne.
Kusan ba zai yiwu ba. Haba dan uwa, muna buƙatar yaranmu su yi karatu. To amma abin da nake nufi a nan, wa zai dinga kula mana da harkokin kasuwancin mu na yau da kullum? Da me za mu dinga neman abincin da za mu ci na gobe? A da Allah muka dogara, da kuma saye da siyarwa muka dogara. Da ita muke neman abin da muke ciyar da iyalinmu. Saboda haka idan muka tattara yaranmu ga baki ɗaya muka tura su makaranta, me za mu dafa mu ci?
Wallahi kin yi daidai.
So kuke yunwa ta kashe mu ko kuma ya kuke son mu yi da rayuwarmu?
Kin yi daidai.
Ah, ha ba dan Allah ku duba wannan lamarin fa. A to.
To ‘yan uwa, salamu alaikum.
Amin alaiki salam.
Mun gode da kuka amsa kiranmu, kuka halarci wannan taro da muke yi lokaci-lokaci.
Ba za mu fasa zuwa ba insha Allah.
Mun san cewa ba abu mai sauƙi ba ne mu kwashe yaranmu gaba ɗaya mu tura su makaranta.
Maganar kenan, haba A to.
To amma fa e no go be offense in mun yi hakan.
Gaya musu gaskiya.
Tura 'ya'yanmu makaranta tamkar shirya masu rayuwa ne don gaba.
Mun sani, amma kuma ai
What I mean here is muna shirya su ne yadda za su tafiyar da rayuwarsu a ilimance.
Ƙwarai kuwa, inda su ci riban rayuwa.
In kuwa muka bar su suna yawo kwararo-kwararo don neman abin duniya, za su samu abin da muke so, don go get am.
Suna ba mu.
To amma dole ne mu haƙura da duk wani tashin hankali da za mu fuskanta sakamakon waɗannan tallace-tallacen.
Ah, to.
Kenan mu tsaya kenan yunwa ta kashe mu, kan mu ci abinci kenan. Haba.
Yanzu kuɗi shine mutunci. Baki sani.
A to.
To dole ne mu haƙura da matsalolin da za mu fuskanta, saboda abu ne mai sauƙi su rinƙa haɗuwa da mugayen mutane.
Ko a gida ma. A su sauran yaran da suka, su 'yan makaranta da aka je aka sace.
Dan Allah ƴan uwa ku saurara ku ji.
Haba.
Ku saurara, ku saurare ni dan Allah ku saurare ni. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu ɗauka mu lura da su. Ƴan uwa, mu ɗauki misali da wannan yariyar Aisha, wanda a wajen talla ta haɗu da wannan mugun mutumin wanda ya so ya sa ta ta aikata irin wannan mummunan aikin na ta'addanci.
Tsautsayi ne kuma dama.
Wanda ba dan Allah ya taimaka ba, da yanzu labari ya sha bamban.
To amma
Ta samu mutum mai hankali da tunani da hangen nesa. Aka yi tarab cikin hukuncin Allah, aka katse bakin alƙalamin, aka kama wannan ɗan ta'adda, Aka hukunta shi tare da jami'an tsaro. Yanzu da a ce tana zuwa makaranta, ya za a yi wannan abin ya kasance?
Malam, a can ma fa ba fa lalle a kasuwa ake sace mana yara ba fa. Ina ne ba a sace yara yanzu? Makaranta kamata a ce ta ce take da tsaro ta musamman, amma sai gashi har makaranta aka je a kwashe yaran mutane. Har makaranta. Ha ba dan Allah dan Annabi.
This is a truth, Malam Gambo. Saboda haka ‘yan uwana, ina ganin ya zama wajibi mu tura yaranmu makaranta fa. Don a nan ne za su san mai kyau da mara kyau.
Yanzu ma suna fahimta, muna koya musu a gida.
Sannan zuwansu makaranta fa zai kawar da su daga fadawa mugayen hannuwa.
Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Ina fata an fahimce ni.
Muna ƙoƙari.
Na gode. Assalamu
Mu ma mun gode.
Mu dai burinmu dan Allah ku ba mu haɗin kai akan yaran nan.
Za mu
Gaskiya ne, Malam Sambo. What you said is truth. Saboda haka ‘yan uwana, ina ganin ya zama wajibi mu tura yaranmu makaranta. Don a nan ne za su san mai kyau da mara kyau.
Ai yanzu ma sun sani. Ha ba dan Allah.
Sannan zuwansu makaranta fa zai kawar da su daga fadawa mugayen hannuwa.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ina fatan an fahimce ni. Assalamu alaikum. Na gode.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Aisha?
Na'am malam.
Kina lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah. Ya mutanen gidan naku?
Lafiya kalau suke.
To alhamdulillah. Na samu labarin sakamakon jarabawarki. Alhamdulillah Aisha. Kin yi ƙoƙari matuƙa.
Na gode malam.
To yaushe za ku fara zuwa makarantar?
Mako mai zuwa zan fara zuwa.
To alhamdulillah. Allah kuma ya bada sa'a.
Amin.
Aisha.
Na'am malam.
Ina so ki mayar da hankali akan karatunki. Kar ki kuskura in ji wasa. Kin ji ko?
Allah ya yarda malam.
Sannan ina gayyatar ki zuwa sansanin 'yan gudun hijira. Zan kai wasu yara gobe, saboda haka ina so a ce kina cikin su. Kin ji ko?
To malam, na gode wallahi, na gode. Da ƙarfe nawa za a tafi?
Da ƙarfe 2 na yamma. Kuma na zaɓi ƙarfe 2 ne saboda na san a lokacin babu sauran wani darasi. Kin san ba na so in ga yaro ya rasa darasinsa daidai da na minti 1.
Gaskiya ne. Malam, wannan karan ma za a kai musu kayan abinci ne kamar yadda wancan karan ka ba mu labari an kai musu kayayyaki?
Eh to, amma gaskiya babu yawa wannan karan. Jakunkunan fiye wata ne guda 20 jal za a kai musu. Iya abin da za mu kai kenan wannan karan. Domin akwai masu tallafawa, kuma ba su samu daman tallafawa ba saboda halin matsi da aka shiga. Ruwan ma ni ne iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa ba mu je hannu rabbana ba.
To, amma ai malam na ga ruwan fiya wata ba abinci ba ne.
Aisha kenan. Baki faɗi komai ba sai gaskiya. Amma fa kar ki manta ya fi babu.
Haka ne.
Sannan Aisha, in har za a sami mutane daban-daban daga wurare daban-daban, za a tara musu abubuwa da dama, ke kanki kin sani.
Haka ne.
Wanda kuma waɗannan abubuwan da za a tara musu sun ishe su ɗan amfanar da su na ɗan wani lokaci. Kin ga ba ƙaramin sauƙi za su samu a buƙatunsu ba. Wani abu ma da baki sani ba Aisha. Shi taimako baya kaɗan. Ba kuma yayin yawa. Kuma yana da siga iri-iri. Za ki ga ina yawan ƙarfafawa mutane gwiwa akan su dinga kaiwa irin waɗannan mutane ziyara. Ko da ko ba su da abin da za su ba su. Hikimar anan ita ce, ɗebe kewa ma tallafi ne. In har za ku zauna da su, ku yi hira da su da za ta sa su farin ciki, a kuma ja su a jika da sauransu. Ina mai tabbatar maki za su dinga kasancewa cikin farin ciki, kai su ma manta wasu daga cikin tarin baƙin cikin da suke fama da su.
Gaskiya ne malam.
Saboda haka Aisha, kar ki ji wai don ba mu ɗauki tarin kaya mun kai musu ba. Okay. Saboda haka, kar ki ji komai wai don ba mu ɗauki tarin kaya mun kai musu ba. Za mu je ne mu zauna mu yi hirar rayuwa da su, mu ji labarin su, mu kuma ƙarfafa musu gwiwa ta yadda za su ɗauke, ta yadda za su ji, ta yadda za su tafiyar da rayuwarsu Aisha.
Gaskiya ne malam, na gode. Ni ma yanzu na sake samun ƙwarin gwiwa daga gare ka.
To alhamdulillahi, haka nake so. Allah ya maki albarka.
Amin malam.
Yanzu ina so ki tashi ki je ki gaya wa mahaifiyar taki.
To.
Kin gane? Kuma sannan ki ce ina gaishe ta da kyau da kyau. Ki maza ki je ki dawo.
Shikenan malam.
Eh, sai kin dawo Aisha.
To malam, na tafi sai na dawo.
Okay.
Sadaka fi sabilillahi. Kowa ya baiwa Annabi, Allah zai bashi. Ka ba da ƙalilan, Allah ya baka kasiran. A taimaki makaho saboda ma'aiki.
Allah ya karɓa, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, Allah ya karɓa. Wayyo Allah, Baba Sale, wash.
Ka ji wannan, ke ba kya gani ne kafin ki tsallaka titi?
Wayyo Allah, Baba Sale.
Ah, Ummi, Ummi.
Na'am, na'am.
Me ya same ki? Baki dai ji ciwo ba ko?
Ban ji ciwo ba. Wayyo Allah.
Kai ɗan acaɓa, baka da ido ne? Don me kai baka lura ba? Sai ku dinga gudu a titi kamar za ku bar gari.
Ka ji wannan makaho, sai in faffasa ma baki. Ba ka gani ne? Kai ba ka gani sai ka dinga ɗauko yarinyar da bata kai wanda za ta dinga jagorantan ka a bakin hanya ba, tana hawa da kai kan titi, kana nema ka kashe ni, gashi yanzu mashin ɗina ya fashe. Wallahi in baka matsa min a nan ba, ni ina da abin yi, sai na bibbige ma baki.
Ah, dama baƙin ciki kake na sami 'yar arziki tana min jagora. To kai kake so ka ja min gorar?
Idan baka matsa min a nan ba, kai na fuskanci baka da abin yi, ni ina da aikin yi. Matsa min a nan, ke kin ci sa'a ma da baki karya kafanki ba.
Baki ji ciwo ba ko?
Ummi.
Ban ji ciwo ba, baba.
Ummi? Ummi, me kike yi a nan?
Na'am.
Na ce me kike yi a nan?
Ah, Ummi, kin san wannan ne da yake miki magana?
Malam Makaho, sunana Malam Bashir.
To Malam Bashir, barka da rana.
Ummi, na tambaye ki na ce me kike yi a nan, kuma ina maman taki?
Ke kin san shi ne duk wannan tambayoyin da yake miki?
Na san shi, baba. Malamin su yayata Aisha ne, a makarantar Islamiyya yake koyarwa.
Ummi, na ce me kike yi a nan? Kuma ina babar taku? Kin yi shiru baki ansa min ba, he zagaye zagaye kike ta yi.
Babar mu tana gida, ita kuma Aisha ta tafi talla.
Aisha ta tafi talla? To amma da na haɗu da ita cewa ta daga makarantar Islamiyya take, za ta gida. Shikenan, zo mu je gidan naku, ko ma menene ma ji shi a can.
A'a, a'a, ya haka malam? Tsaya mana, tsaya mana malam. Babar yarinyar nan ta san tana tare da ni, tana min jagora. Ha, ya kuma za ka ɗauke min ita?
Babar mu ce fa ta ce in dinga yi masa jagora, ina nuna masa hanya.
Haka ne. In ce ko faɗuwar da kika yi baki ji ciwo ba?
A'a, ban ji ciwo ba.
Kama gani.
Ban ji ciwo ba, ka gani?
Babar taku tana gida ne?
Eh, tana gida.
Baba, don Allah a dinga shiga sarƙoƙin motocin nan a hankali. Abin hawa a titi sai a hankali, musamman 'yan acaɓan nan da kake gani. Ba su iya tafiya a hankali, baba. Don Allah ku dinga bi a hankali.
To, na gode ɗana, na gode.
Mun gode.
Na gode.
Mu je, baba.
To, mu je, mu je Ummi. Baki ciwo ba dai ko?
A'a, ban ji ciwo ba.
Hello? Hello? A'a, Malam Bashir. Ya gari? A lafiya ƙalau, kuna nan lafiya? To, mu ma dai a nan sansanin kowa dai in ce yana nan lafiya ƙalau. Ko da ke 'yan kwana biyu kayan masarufin mu sun ja baya wallahi. Wallahi kuwa. Ai abin da suka rage ma ba su taka kara sun karya ba, Malam Bashir. Gwamnati? Eh to, a yanzu dai ba mu ji komai ba daga gurin gwamnati. Ƙungiyoyi kuma a yanzu wallahi ba su da wadatattun kuɗaɗe. Ka san komai ya yi tsada. Eh, wallahi abin ya zama ruwan dare gama duniya, Malam Bashir. Ko ina kukan babu ake yi. Haka ne wallahi, ba kuɗi hannun jama'a. Eh, kuma ga kuma ya tsefe tsada ba. Wallahi haka abin yake. Eh to, muna dai sa rai da wani abu daga hannun mutane. Eh, ayo, ai wannan ka san ya zama tsammanin warabu kawai, malam ya ƙi noma dan zakka. Haka yake, haka yake. Kayan, eh, haka ne, a'a, kayan tallafin da kuka kawo mana, kun san ko a wannan lokaci ba ƙaramin taimaka mana suka yi ba wallahi. Ziyarar ku mun ji daɗin ta. Wallahi, eh, ƙwarai kuwa. Eh, kuma za mu so ku sake ziyartar mu.
Ka ce yanzu ma kuna hanya? Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai muna muku marhaban lale. Kai! Gambo! Gambo!
Na'am?
Shigo, shigo, shigo.
Yallaɓai, gani.
Gambo.
Na'am, yallaɓai.
Akwai waɗanda suka sanar da kai jiya cewa za su kawo mana ziyara a yau?
Eh, an yi haka. Afuwan yallaɓai, mantawa na yi in sanar da kai. Malamin Islamiyyan nan, Malam Bashir, ya kira ni a jiya ya ce shi da ɗalibansa za su kawo ma 'yan gudun hijira ziyara. Wallahi mantawa ne, afuwan.
Kaga irin matsalar taka ko? Aikin da aka ɗauke ka kai, wai ka ce ka manta ka yi shi? Haba Gambo. Tun jiya suka faɗa maka za su zo. Amma ga ni ga ka kasa gaya mu. In an yi magana ka ce mantuwa.
Ayi haƙuri yallaɓai.
To yanzu kana nufin da na fita wa'annan bakin suka zo, wa zai tare su kenan? Kai, Allah sauke maka wannan hali na Gambo. Allah sauke.
Ayi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah.
To, yanzu ƙarfe nawa suka ce za su zo? Lokacin ma ka manta kenan, saboda abin bai dame ka ba.
A yallaɓai, ina ganin wajen ƙarfe 3 suka ce, eh, ƙarfe 3 ne, eh, haka ne, ƙarfe 3 suka ce za su zo. Yauwa yallaɓai, dama ina da wata magana da nake son in tattauna ni da kai.
Kana da magana za ka tattauna, amma baka tuna ba sai yanzu da na kirawo ka, ko? Kiran ne ma shi yasa ka tuna ma, saboda magana ba ta da muhimmanci kenan a gurin ka ma.
A'a, ba haka ba ne yallaɓai, ina kan hanya ta zuwa wurinka ne na ji kana kira na.
Wace magana ce?
Yallaɓai, magana akan aikin da ka canza wa maman Dada ne. Mutane na ta kuka da irin girkin da ake yi musu a yanzu, suna cewa masu girkin ba su iya ba wallahi.
Kamar yaya ba su iya ba?
Eh, yallaɓai, sun ce wasu lokutan ɗanyen abinci ake ba su, sannan ba a gama abincin akan lokaci. Bugu da ƙari mutane da dama ba sa samun abinci saboda ƙarancinsa a ɗanyen ma. Ni kaina ina zargin masu girkin nan na rage kayan abincin da aka ba su ne fa.
Gambo.
Na'am yallaɓai.
Maman Dada kaɗai na cire daga kicin ɗin nan.
Eh, haka ne.
Duk sauran masu aikin suna nan.
Haka ne.
Don haka dan an cire mace guda ɗaya daga kicin, abinci ba zai canza ba.
To.
Sa'annan matan ne suke ragewa ko kuma wadda na kawo daga baya? Don me za a ce ana rage abinci? Ni kuma ban san irin wannan ƙananan maganganun.
Yallaɓai, abin da yake faruwa shine maman Dada ta san girki kuma ita take kulawa da su. In yayi ta ce yayi, in bai yi ba ta ce bai yi ba. To kaga in ba ita sai abin da suka yi tun da ba su iya girkin ba.
To na ji.
Ni da ina da abin da zan yi in sa ka dawo da maman Dada akan aikinta, wallahi da shi zan yi yallaɓai.
Kai, bari faɗa maka Gambo.
Na'am.
Ko a girka ɗanyen abinci, ko a sace shi. Kai, in ma kwashe kayan abincin da za su yi kakab, babu abin da ya dame ni. Har kullum ina faɗa wa 'yan gudun hijiran nan su gode Allah. Suna samun abin da za su ci, suna samun abin da za su sha, suna samun gurin kwanciya. Da daɗi ba daɗi dai sun samu. Duk abin da ya wuce wannan, wallahi duk sauran abubuwan ba abin damuwa ba ne. Don haka kan ƙara jin wannan magana a bakinka.
To shikenan.
Bayan wannan magana akwai wata?
Yallaɓai, maman Dada.
Maman Dada kuma?
Eh.
Wata magana ce kuma?
Yallaɓai, jiya na faɗa ma ta ce ta zo tana neman ka, tana son ta ganka.
Yo, ai ni ma tun jiya na faɗa mata ba na son ganin ta ai. Ko tilas ne in ganta?
Na faɗa mata ka ce ba ka son ka ganta, amma yau ma sai da ta sake dawowa tana roƙona akan dan Allah da Annabi in gaya maka tana son ganin ka.
Ina zuwa, ina zuwa Gambo. Ta faɗa maka dalilin da yasa take so ta gani?
A'a, bata faɗa mini ba. Da na tambaye ta cewa ta yi kai kaɗai take son ta yi magana da kai kawai. Bata gaya min komai ba.
To, shikenan. Ka ce mata ta zo.
To yallaɓai.
Amma ka faɗa mata in ta zo, kar ta ɓata mu lokaci.
An gama yallaɓai.
Kaga ina da aiki da yawa a gabana.
Eh, an gama yallaɓai, insha Allah.
Sannan in ka faɗa mata.
Na'am?
Duk wanda ya zo gani na, ka ce da shi ina aiki.
To, to.
Eh, aiki ya min yawa a ciki.
To yallaɓai, ba To ba matsala.
Don haka ya je ya dawo. Ba na so a dame ni. Kai ma dai kai. Kaga irin aikin da yake a gabana, ni wannan yaron ban san abin da yake nufi ba wallahi. Maman Dada. Wuya ko da magani ba daɗi kenan. Wallahi ja da mu sai dai maza ba mata ba. Ai in za ta ba da haɗin kai ma, magana ta wuce.
In ko ta ce a'a, to wallahi kwaɓata za ta yi ruwa, don sai na azabtar da ita a wannan sansanin. Daga ita har 'ya'yan nata wallahi ba wanzan saurarawa. Da ni za ta ja?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a, ba mutane a gidan ne? Mama Aisha! Mama Aisha! Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai. Ina fa ganin gaskiya masu gidan nan ba sa nan. Bara in tafi na dawo anjima.
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment sannan ku yi sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.